Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tashar mai albarka ta Muradin Zuciya TV. A yanzu muna ɗauke da wani littafi, A Sanadin Sanki, wanda marubuciyar mu Aisha A. Muhammad ta wallafa. Wanda ni 'Yar Hanifa da nake ƙoƙarin gabatar muku da shi nake sake tunatar da ku akan duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ya danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk labarinmu da zarar mun ɗora. Ku yi mana comment, liking and sharing.
Bismillahirrahmanirrahim. A Sanadin Sanki, kashi na 30. Ɗan ɗaga ido ta ta kalli agogo, sai ta ga har ta 4:35 na dare kafin ta mayar da eyes nata ta lumshe su. Shafa ta yake tare da yi mata tausa a hankali. Wani bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Yayin da Sabir kuma ya zuba mata eyes nashi kallon ta, wani son ta ya ratsa mishi zuciya, da haka shi ma bacci ya ɗauke shi yana rungume da ita jikin shi. 8:30 a.m. A hankali take buɗe idanuwanta sakamakon shafa mata fuska da ake. Haɗa ido da Sabir ta yana zaune kusa da ita. Fuskan shi ɗauke da murmushi, har ya yi wanka ya sanya yana sanye cikin wata white T-shirt and trouser black. Kayan sun karɓe shi, gashin kan nan nashi ya sha gara sai sheƙi yake. "Baby, gari ya waye fa." Ɗan lumshe ido ta yi sannan ta buɗe su kafin ta fara ƙoƙarin tashi. Zama ta sannan ta riƙo ta miƙe ta yi miƙa. Kallon Sabir ta sai ta ga ya ƙura mata ido, sai wani mayataccen kallo da yake bin jikinta da kallo. Ganin haka ya sanya ta bin inda yake kallo da eyes nata. Sai ta ga ashe towel ɗin ne ya cire, wanda bata san lokacin da ya fita ba. Wani ‘yar ƙara ta saki da sauri tare da duƙunƙuna kanta da blanket, tana mai tsananin jin kunyar shi. Dariya abin ya ba wa Sabir, sai ya shiga cikin blanket ɗin yana dariya ya ce, "Baby, me kuma abin ɓoyewa kuma bayan na ga?" Da sauri ta sanya hannu ta ƙara rufe mai bakin shi kam. Ɗan cizon hannun yayi kaɗan, da sauri ta janye shi tana yarfawa bayan ‘yar ƙarar shagwaɓa ta saki. "Ayya baby na, mu gani, da zafi ne?" Da kanta ta yi alaman eh. Kama hannun yayi yana busa mata shi, daga ƙarshe ya shagala da wani abin daban. Da ƙyar ta ƙwaci kanta ta shige toilet a daddafe. Sabir kuwa kwanciya yayi saman bed, jikin shi sam babu ƙarfi, idanuwan shi kan bathroom ɗin. Bayan ta gama wanka ne da ɗaura tawul ta fito daga toilet ɗin. Tana ɗan ɗingishe ƙafa bata ga Sabir ba, tana tunanin ko ya fita. Don haka wajen dressing mirror ta nufa, cream ta shafa sannan ta nufi closet ta janyo wata atamfa white da touch na pink a jiki. Ɗinkin riga da skirt ne. Bayan ta sanya underwear sai ta sanya kayan, sun yi mata kyau tare da zauna mata a jikinta. Hijab ta ɗauko ta sanya tare da shimfiɗa prayer mat, ta yi sallah tare da yin addu'a. Zama ta yi kan stool, bayan ta jona hand dryer ta fara busar da gashin kanta. Duk waɗannan abubuwan ta iya su ne wajen Jidda. Bayan ta gama ta shafa mishi mai tare da ɗaure shi da ribbon. Simple makeup ta yi a face nata, daga powder da ta sanya sai ta yi gira ta yi blending ɗinta ta kwanta sosai, gashi ta fitar da shape, sai jan baki pink da ta sanya kaɗan a lips nata. Ɗaura ɗan kwali ta yi style mai kyau ta yi mishi dan sai ta fesa turare kala-kala, body spray, sai humra, sai turaren kaya. Kallon kanta ta yi jikin mirror ta tabbatar da kanta, ta tabbatar ta yi kyau yadda take so, sannan ta ƙarasa kan bed tana gyarawa. Bayan ta gyara shi yadda take so, sai ta share ɗakin fes, duk da kuwa dauriya take don duk jikinta babu daɗi, amma ba za ta iya kallon ɗakin a hargitse ba. Tana gamawa ta sanya turaren wuta a burner, sannan ta fesa air freshener, tuni ɗakin ya ɗauki ƙamshi. Kan sofa ta kwanta tana mayar da numfashi tare da bin ɗakin da kallo, ya yi mata kyau. Sabir ne ya shigo bedroom ɗin, kallon ɗakin ya yi sosai, ya ji daɗi cikin zuciyar shi da ta gyara shi, wani son ta ya ƙara shiga cikin heart nashi. Ƙarasawa ya inda take kwance saman sofa, har ta fara lumshe ido za ta yi bacci. Ta gan shi ya kafe ta da eyes. Cike da kunyar shi ta sauko daga kan sofa, tsugunnawa ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Ina kwana?" Zama ya fuskan shi ƙunshe da murmushi, ya janyo ta jikin shi kan ƙafafun shi ya yi mata masauki kan ya ce, "Baby, lafiya ƙalau, lafiya ƙalau baby na, ya kike, kin tashi lafiya?" "Alhamdulillah, masha Allah, na ji daɗin ganin ki a haka baby." Ya ƙarasa magana yana yi mata peck a cheek nata. "Kin yi kyau sosai baby." Tana wasa da awarwaron hannunta ta ce, "Na gode." Sakin layi ya fara yana mata wasu abubuwa, ita gaba ɗaya a tsorace take da abin shi.
Ya sanya jikinta ya fara rawa. Cikin ƴar rawar murya ta ce, "Me zan dafa maka kai breakfast?" Ɗan murmushin yaƙe ya yi, abin da ya kamata a ce momin shi za ta yi ta aiko musu ko na kwana 3 ne, amma hakan ya sa ba zai yiwu ba. "Baby, zo mu je kicin ɗin mu ga abin da za a dafa, but ni fa ko kunna gas ban iya ba, saura ki yi min dariya." Ai kuwa ya bata dariya, musamman yanda ya wani ɗan haɗa fuska yana yamutsa fuska. Don haka ta sanya dariyarta, amma sigar jan hankali a natse ta yi ta. "Au, kika yi min dariya baby, ni ma sai na rama." Yi maganar yana wani shagwaɓa face har da bubbuga ƙafa a ƙasa ta shagwaɓa. Nuna tunawa ta yi da bidiyo ɗin da Jidda ta turo mata ya sanya ta sake tuntsirewa da dariya. Kallon ta yake cikin sha'awa sosai, dariyar ta yi mata kyau. Ɗan matse ta yi jikin shi har ta ce, "Wash!" Yana yamutsa fuska ta faɗi hakan. "Raguwa kawai don na ɗan miki har da wani wash. Ni ma yanzu zan rama dariyar da kika yi min, don haka ki shirya." Yana gama maganar ya sanya hannun shi zai zage zip nan Suhaima ido ya raina fata ta fara rarraba ido na tsoro. Dariya ya sanya kan ya gyara mata rigar ya ce, "Kin cika tsoro baby, tashi mu tafi." Yana riƙe da hannunta suka fita falo. Direct kitchen suka nufa. Sosai tsarin kitchen ɗin yanda aka shirya shi yayi matuƙar burge ta sosai. Jingina bayan shi yayi jikin bango yana riƙe da hannata ya ce, "Baby, gashi nan na kawo ki kitchen, me zaki dafa mana na ci girkin 'yan amaryata?" Murmushi kawai ta kafin ta ce, "Me zan haɗa maka? Komai ma baby zan ci tunda ke zaki dafa min." Tana ƙoƙarin kunna gas ne suka ji an danna doorbell. Kallon ta yi sannan ya yamutsa fuska yana cewa, "Yanzu haka Jidda ce za ta zo ta dame mu muna cikin hutawar mu, ko lokacin da ta yi nata auren waye ya takura mata za ta dame mu?" Dariya ta kusan kubcewa Suhaima, amma sai ta danne don ta ga fuskar shi ɗauke da damuwa. Amma gaskiya har cikin zuciyarta ta ji daɗin zuwan Jidda har idan ita ce ɗin. "Har ka san Jidda ce ta zo?" "Of course, dan na san ita ce za ta yi zuwan wannan wurin." Tunawa da Suhaima ta yi ko lokacin da za su fito a ɗaki 11 na safe ya yi shine zuwan wuri. Sabir ya san ba mai zuwa cikin family ɗin shi sai Jidda, sai shi yasa ya kawo ta cikin ran shi ita ce. Fita ya yi tare da buɗe door ɗin. Ai kuwa tunanin shi ya zama gaskiya, Jidda ce da sauran friends na Suhaima waɗanda an jima kaɗan za su koma gidansu. Shine suka zo su yi wa Suhaima sallama. Wata harara da Sabir ya watsa wa Jidda sai da dariya ta so kubce mata, amma ta danne ta tare da turo baki ta ce, "Wai wai kai ya Sabir, in dai muka haɗu sai ka yi ta hararata, mi ne maka?" Share Jidda ya yi yana amsa gaisuwar friends ɗin Suhaima da suka mishi, yana gama amsawa ya ba su hanya za su wuce. Ai kuwa ya sanya hannu ya rankwashi kan Jidda har sai ta saki ƙara. Ta riƙe kanta wanda saura kaɗan ta zubar da basket ɗin hannunta. Yin ƙaran Jidda ya sanya Suhaima fitowa daga kicin, duk saurinta ta yi amma ta kasa, sai a lokacin ta taho. Jidda na hango ta da sauri ta ƙarasa wurinta haɗe da rungume ta. "Lafiya na ji kina ƙara?" Tana turo baki tare da kau da kanta daga kallon Sabir ta ce, "Ba mijinki ba ne ya ranƙwashe ni a kaina ba? Duk abin da na yi mishi bai gani ba." Haɗa ido ta yi da Sabir ta ga yana shafa bayan kanshi. Ɗan murmushi ta yi tare da girgiza kai kawai, wannan abu tsakaninsu ne, ita me za ta iya yi a kai? Hannun Jidda Sabir ya kamo yana cewa, "Sorry sweet sister, ke kika ban haushi, ina cikin hutawa zaki zo ki katse min hutu. Yanzu me kika kawo mana?" Duk a hankali yake mata maganar yayin da Suhaima ta ƙarasa da friends nata cikin falo suka zauna. "Yaya, breakfast na haɗawa wa bestie na da kai, ko an kawo muku daga gida?" Girgiza kan shi cikin takaici ya furzar da numfashi. Hannun shi ta kamo cikin jin tausayin shi tace, "Yaya, ka yi haƙuri, komai zai wuce insha Allahu. Na gode ‘yar uwata." Dining table suka ƙarasa zuwa yayi, sannan Jidda ta fara jera kayan breakfast ɗin kan table. Sai da ta gama sannan ta shiga kicin ta ɗauko masu plate, cup, spoon da sauran abubuwan buƙata na kayan tea. Sai da ta yi serving Sabir tea ne, sai pepper chicken and chips da egg. Sannan ta haɗa wa Suhaima. Ta kallo inda take zaune cikin falo ta ɗan ɗaga murya ta ce, "Babyn ya Sabir, ki zo ki yi breakfast." Murmushi Suhaima ta yi kan ta tashi ta taho, zama ta yi ta ɗan fara shan tea ɗin. Da yake su Jidda sun yi breakfast a gida, sai kawai ta ɗauko musu ruwa da drink. Ta zauna a falo cikin ƙawayen Suhaima suna hira tare da kallo. Ganin yadda take cin abincin ne ya sa shi cewa, "Baby, lafiya kuwa? Me ya faru?" Ya faɗa yana kai cup na tea bakinsa. "Ba kya cin abinci sosai." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ba na jin daɗin bakina ne."
Tausayinta ne ya kama, cikin kulawa ya riƙo hannunta sannan ya ce, "Sannu baby, amma ki daure ki ci abinci, za ki ji daɗin jikinki." Fork ɗin ya karɓa daga hannunta, ba ta yake a baki, a hankali take karɓa har ta ci, ta ce mishi ta ƙoshi, sannan ya rabu da ita. Tashi suka yi daga dining table ɗin. Falo ta dawo yayin da shi kuma ya shige upstairs. Cikin 30 minutes ta fito, ya canza kaya zuwa wani black voile, takalmi ma black da watch ɗin shi. Watch sai bai sa hula ba, sai ya gyara gashin kanshi. Sosai yayi kyau. Suhaima ma bin shi da kallo ta yi kan ta ɗauke kanta, kuma ta yi wa Allah godiya da ya bata Sabir a matsayin miji. Sauke numfashi ta ji kan face nata, ɗago eyes nata ta yi suka haɗa ido kafin ta janye nata. Ɗan murmushi yayi yana dab da ƙarasa cire wannan kuryar. "Baby, zan tafi gida wajen su Daddy mu gaisa." "Ok, ka gaida su, Allah ya dawo da kai lafiya." Sai da ya lumshe idon shi ya ji daɗin abin da ta faɗa kafin ya ce, "Amin baby na." Ki yi kissing na yayi kissing nata a kumatu sannan ya fita. Hira suka yi sosai har zuwa lokacin da 'yan uwan Suhaima suka zo. Gara suka kawo kamar yadda al'ada ake yi wa amarya, sai su dubulan, alkaki da cincin. Wani abin daɗin a wajen Suhaima, har da Baba Lantana da Anty Aliya aka zo. Dan Anty Aliya kasa jurewa ta yi sai da ta biyo su. Ai kuwa Suhaima rungume ta ta yi ƙam tana kuka. Da ƙyar sai da aka rarrashe ta ta yi shiru, sannan Suhaima ta canza kayanta zuwa lace milk and touch pink a jikin shi. Sai mayafi pink da shoe. Dan Jidda ta fesa mata turare masu sauƙin ƙamshi suka tafi gidan su Sabir don damƙa amanar Suhaima a hannunsu. Sakin baki da hanci suka yi suna kallon haɗuwar gidan, inda Allah ya taimake su ba su da yawa, sun zo su biyar sai Suhaima, Jidda da friends nata. Jidda ce ta yi musu jagora har zuwa part ɗin Alhaji Dr. Ahmad Danfullo. Hajja Hauwa suka tarar a falo tana zaune wani hamshaƙe kan kujera, eyes nata ɗauke da medical glasses, tana kallon tashar Arewa 24 suna yin fim na Indiya mai translation ɗin Hausa. Sai Dr. Farida da take gefenta suna ɗan taɓa hira jefi-jefi a tsakaninsu. A wani ƙyamace suka amsa sallaman tasu, waje aka ba su, sai da Jidda ta yi magana cikin baƙin ciki ta ce, "Baba Lantana, Anty Aliya, ku zauna." Nan suka zauna jikinsu a sanyaye don irin karɓar da aka yi musu. Jidda fita ta yi ta kirawo Umma da sauran matan gidan duk wasu da suka yi part ɗin Hajja Hauwa. Sannan ta je kicin ɗin Hajja Hauwa ta ɗebo musu soft drink and snacks, sai ruwa ta ajiye musu. Suna yamutsa fuska suka amsa gaisuwarsu. Sannan Baba Lantana ta damƙa musu amanar Suhaima. Babu dai wanda ya ce komai saboda takaici. Jidda barin falo tai tana ƙyamar halin family ɗinsu. Ko drinks ɗin da Jidda ta kawo ba su sha ba, suka taso suka fito gaba ɗaya gwiwoyinsu a sanyaye. Sosai Jidda ta ba su haƙuri a hanyar dawowarsu ta gidan Suhaima. Abinci ma sai take away Sabir ya sanya aka yi musu saboda lokaci ya ƙure za su tafi. Bayan sun gama ci suka yi wa Suhaima nasiha sosai. Anty Aliya ta ɗora da bata shawarwari masu kyau. Suna yin sallar la'asar suka ci abinci suka tafi. Direban Sabir ya aiko ya mayar da su gida tare da kyautar kuɗi da ba su san yawansu ba. Suhaima ta sha kuka rabuwa da su sosai, har jikinta ya fara ɗumi alamar zazzaɓi ne zai rufe ta. Kwanciya tai tana kuka musamman idan ta tuna family ɗin Sabir ba sa son ta. Sai Jidda da daddyn Sabir kawai. Rarrashi Jidda ta yi sannan ta gyara mata gidan tsaf. Sai da ta yi wanka Jidda ta yi mata kwalliya ta shirya ta cikin wata gown ta yi muka ta kama ta sosai, duk wani sura na jikinta ya fito. Da yake irin roba ɗin nan ce. Ita ma Jidda shawarwari ta bata sosai sannan ta mata sallama ta tafi. Kwanciya ta yi kan kujera jikinta babu daɗi, ga abin da 'yan uwan Sabir suka yi mata, ga kewar gida da kaɗaici ita kaɗai a gida, sai kawai ta fashe da kuka. Ai kuwa nan da nan zazzaɓi da ciwon kai suka tarar mata lokaci guda. Tana nan kwance da ƙunƙune cikin bargo tana rawar zazzaɓi, ga hawaye da suke zuba a idanuwanta. Kanta ciwo yake mata kamar ya cire, duk eyes nata sun yi ja sun kumbura. Tana cikin wannan halin Sabir ya shigo bedroom ɗin nata. "Baby, bacci yamma kike? Me yasa Jidda bata zauna ke ba kika ta bari har na dawo ba?" Yana magana yana hawa kan bed ɗin. Yaye blanket ɗin yayi tare da sanya hannun shi zai ɗago jikin shi. Sai ya ji jikin sosai da zafi. Ya taɓa jikin a rikice da kallonta sai ya ga hawaye da take, nan da nan hankalin shi ya mugun tashi har ya rasa me zai ce, yana tsoron kada ya kasance ya illata 'yan mutane. Jiki na rawa ya ɗauke ta ya shimfiɗa ta saman kafaɗun shi cikin tashin hankali ya ce, "Baby na, me ya same ki?
Ina yake miki ciwo? Me yasa baki kirawo ni kin faɗa min na kirawo doctor ya duba ki ba? Tun yaushe wannan zazzaɓin ya rufe miki ke? Muryar shi da ɗan rawa yake magana. Kasa magana Suhaima ta yi, sai hawaye da suke zuba kawai ita abin da yake sake firgita ta da tsoro kada 'yan uwan Sabir su raba su. Tabbas ta kamu da son Sabir wanda bata san idan suka rabu ba, ba ƙaramin tashin hankali za ta shiga ba. Ganin yadda ya ɗaga hankalin shi ya sanya idanuwanta da ƙyar ta kalle shi kafin ta ce, "Zazzaɓi da ciwon kai ne kawai suke damuna." Sai me kuma? Shikenan. Dan kallon ta yayi sannan ya ce, "Baby, faɗa min gaskiya, abinda su Mummy suka yi muku shi ya sanya ki kuka ko?" Da sauri ta ɗago kanta ta kalle shi cikin mamaki a inda ya san me aka yi musu. Ɗan girgiza kai na takaici yayi dan ya ce, "Na san komai baby, idan dan wannan kike damuwa, dan Allah ki daina sanya cikin zuciyarki. Kada ya janyo miki wani ciwon please, sannan zan ɗauki mataki." To masu sauraron, ina ga duka nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni Yar Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.